Shugaban ƙasa ya ba da umarnin kamo duk waɗanda suke da hannu wajen kisan matasa 20 'yan arewa jihar Edo. A cikin labaran za ku ji yadda Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya Allah wadai da ta'addancin da ya faru a jihar Edo. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ɗau matakan kare afkuwar haɗura kan tituna lokacin shagulgulan bukukuwan ƙaramar sallah a nan Kano. Daga ƙasashen ƙetare, an tabbatar da mutuwar sama da mutane 1,000 a wata girgizar ƙasa da ta afku a ƙasar Myanmar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Yau muna Asabar 29 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiyya. Ga cikakkun labaran tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin kamo duk waɗanda suke da hannu wajen kashe wasu matasa 'yan arewa kusan guda 20 a garin Uromi da ke jihar Edo. Haka kuma shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da wannan ta'addanci. Ya ce ba za su bari wasu tsirarun mutane su ci gaba da zubar da jinin 'yan Najeriya da basu ji ba basu gani ba. Shugaban ƙasar cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce dole ne a yi adalci kan wannan mummunan al'amari. Tinubu ya nuna matuƙar takaicinsa kan lamarin, inda ya ce gwamnati ba za ta lamunci ɗaukar doka a hannu ba a ƙasar nan. Ya yi bayanin cewa kowane ɗan Najeriya na da 'yancin tafiya ba tare da fargaba ko hari ko tsoro ba. A nan kuma Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya yi Allah wadai da ta'addancin da ya faru a jihar Edo da aka yi wa wasu matasa kisan gilla bisa zarginsu da masu garkuwa da mutane. Harin wanda 'yan bangan yankin suka kai akan hanyar Uromi Obajana ya yi sanadiyar mutuwar matasa guda 20. A wata sanarwa a jiya Juma'a mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olamuyiwa Adebanji, ya ba da umarnin gaggauta bincike tare da tabbatar da doka da oda. Ya kuma tabbatarwa da al'umma cewa 'yan sanda ba za su yarda da kisan gillan da aka yi wa matasan ba, kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci. Speta Janar ɗin ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu kuma su ba da haɗin kai wajen yin binciken. Haka kuma ya gargaɗi mutane da su guji ɗaukar doka a hannunsu tare da tunatar da su cewa gwamnati na nan tana iya bakin ƙoƙarinta wajen daƙile masu wannan ɗabi'a. Kazalika ya ƙara da cewa al'umma su guji mummunar ɗabi'ar ɗaukar makamai ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sandan sun kuma gargaɗi jama'a da su guji ɗaukar doka a hannunsu da kuma kai rahoton duk wani abu da suke gani wanda ba su yarda da shi ba ga hukumomin tsaro. A yayin da ake ci gaba da jiran sanarwar Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Abubakar Sa'ad na uku kan ranar Sallah, jama'a birnin Kano sun fara gudanar da shirye-shiryensu don bikin Sallah ƙarama. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya zagaya sassan birnin don jin ra'ayoyin al'umma kan yadda suke shirin gudanar da wannan biki mai albarka, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yayin zagayen da muka gudanar a faɗin jihar Kano, wasu sun ce tuni suka kammala siyayyar kayayyakin sallah ga 'ya'yayensu domin su gudanar da bikin sallah cikin farin ciki tare da iyalansu. Wasu 'yan kasuwa kuwa sun bayyana mana cewa suna fatan samun ƙarin kasuwa a wannan lokaci, kasancewar lokacin sallah na ɗaya daga cikin lokutan da 'yan kasuwa ke samun kasuwa. Ga tattaunawar da muka yi da wasu matasa da suke ci gaba da shirye-shiryen.
Kike yi na karatuwar sallah?
To ni dai gashi dai yanzu na fara shirye-shirye, dan ni yanzu ma zan tafi kasuwa. Yau muka fara shirye-shiryen zuwa kasuwa.
To me zaki a kasuwar?
Zan je na ɗan ɗinko abubuwa kamar su hijabai, takalma, ga su nan dai da sauransu zan yi su.
To batun ƙunshi fa da kitso?
A alhamdulillah, za mu je mu yi batun ƙunshi da kitso, gashi nan dai da
To, shirye-shirye dai na sallah kamar yadda aka sani ga mai iyali, daman ba wai sai sallah ta matso gadan-gadan ba ko sai ranar sallah za a ce za a yi wasu shirye-shirye. Daman tun daga goman ƙarshe ake ɗan fara shirye-shirye kayan sallar yara da abin da ya sawwaƙa.
Idan sallah ta zo kamar saura kwana 2 haka kuma ɗan cefane duka ana yin sa. To a yanzu ma kamar yadda aka kwanaki suka zo ƙarshe, yau 29 ga wata, idan Allah ya sa gobe za mu yi sallah, to daman abin da yake a ƙasa shine za a ɗan yi cefane na kayan miya da za a yi abincin sallah, a ci a sha, kuma a yi wa Allah godiya da Ubangiji ya kawo mu wannan ƙarshen Ramadana lami lafiya.
Yayin da jama'a ke ci gaba da shirye-shirye, hukumomi sun buƙaci mutane da su kiyaye dokokin tsaro su kuma kauce wa ganganci a yayin shagulgulan sallar. Ƙarshen rahoton kenan, Nurasan Bature a labaran Muhasa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Felix Morka, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, a matsayin shugaban hukumar gidan talabijin ta Najeriya NTA. Shugaban ya kuma naɗa Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, a matsayin shugaban hukumar kula da aikin gona ta Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Honorable Fatu Muhammad Buhari daga jihar Katsina a matsayin Darakta Janar na Majalisar Inganta Noma ta ƙasa. Shugaban ya kuma naɗa wasu jigajigan jam'iyyar a matsayin shugabannin gudanarwa na hukumomin gwamnatin tarayya daban-daban su kimanin 21. A nan kuwa, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa za ta tura jami'anta 1,889 domin sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah a jihar Kano. Kwamandan sashen, Masa'udu Matazu ne ya bayyana haka wata sanarwa da kakakin rundunar Abdullahi Labaran ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce rundunar ta tura motocin ɗaukar marasa lafiya guda biyar.
Don zuwa wani ɓangarori na duniya irin su kamar Chad, duk daga Kano akwai wannan layin su Nijar. Da Allah mutane ina son su lura da dokokin hanya, ko kai direba ne, ko kana bisa sa'iku, ko kana bisa babur, ko makorin shanu ne kai, ko makorin jakai ne, ko mai tafiya a ƙasa. Ina kira kwanakin nan na shagulgulan sallah a lura a yi hankali saboda kauce ma aukuwar haɗurra. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, ina son in shaida al'ummar jihar Kano mun baza jami'an mu waɗanda suka kai kimanin 1,888 ko da tara, cewa suna nan a saƙo da lungu da bisa tituna domin su taimaka wajen harkar sufuri ta tafi daidai wa daida, don kada a samu cunkoso ko gosulo. Baya ga haka nan, akwai tsari da muka yi domin samar da motoci na patrol 50, 50, 40, sorry, wanda za su yawo cikin garin Kano da kuma sauran ɓangarori.
Motocin sintiri da sauran kayan aiki zuwa manyan hanyoyi da manyan tituna domin sauƙaƙa zirga-zirga. Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da kisan gillan da aka yi wa wasu mafarauta 'yan asalin jihar Kano a hanyar ta dawowa gida daga jihar Edo. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya sanya wa hannu. Ya ce wannan tashin hankali abin takaici ne ga iyalan waɗanda abin ya shafa, kuma akwai buƙatar ɗaukar matakai don ganin hakan bata sake faruwa a nan gaba ba. Sanarwar ta ce hukumomin Najeriya ya kamata su tuna da irin nauyin da ya rataya a wuyansu a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa na kare haƙƙi da rayukan al'umma da dukkanin ma 'yan ƙasa baki ɗaya, tare da tabbatar da cewa ba a sami wata cutarwa ga kowa ba, in kuma an samu to a yi wa wanda ya aikata hakan hukunci. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa mai yada shirye-shiryenta kan decoder Star Time kan lamba 170. Za ku iya sauraron labaran namu da ma sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko ma sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Labaran za su ɗora, a dakace mu. To barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. A yayin da sallah ƙarama ke karatowa, kasuwannin abinci na ci gaba da kasancewa cikin motsi.
Musamman ma kasuwar Galadima, wacce aka fi sani da kasuwar sai da man girki a Kano. Gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya ziyarci kasuwar don jin halin da ake ciki game da farashin man girki, inda abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya tattauna da shugaban kasuwar Mustapha Shu'aibu Suleiman, wanda ya tabbatar da cewa an samu sauƙin farashin mai idan aka kwatanta a baya. A cewarsa, farashin man girki ya fara sauka a kasuwa, wanda hakan ya ba masu saye da 'yan kasuwa damar samun sauƙi fiye da yadda ake siyan sa a baya.
To, alhamdulillahi, shi babban abin da arziki ka zo kasuwa ka samu abin da kake so. Saboda yau idan ka shigo da kuɗinka kasuwan nan za ka yi siyayya, babu abin siyan, ya fi komai tashin hankali. To amma alhamdulillahi mun yi ƙoƙari, mun yi tafiya mai nisa, an shiga daji, an shiga birni, an shiga ƙauye, an nemo wannan mai da kuga ana siyarwa a nan waje. Muna nemo shi ne daga waje waje waje, jihohi da dama, har daga wata ƙasan ma muna zuwa a so kayan nan a kawo. To wannan abin da muke yi, muna yi wa jama'a ƙoƙari mu samar musu da abin farko.
Ya bayyana cewa akwai isassun kaya a kasuwar, kuma babu wata matsala ta ƙarancin mai kamar yadda ake fuskanta a wasu lokuta.
Sannan kuma ita kasuwa, ɗan kasuwa ba zai iya cewa a zan ma sauƙi ba. A in ɗan kasuwa ya ce wai ai na sauƙi, to sauƙi yaya zai faɗi ya siyan ma ne? Ba zai faɗi ya siyan ba. Saboda haka ita kasuwa take juya ko ya sama ko ya ƙasa daga yanayin kasuwa ne. Kasuwa idan da akwai kaya a wadace, kamar yadda kake ganin ko ina akwai kaya, to zaka samu sauƙi. Duk wanda ya zo zai samu sauƙi guda biyu a kasuwan nan. Sauƙi na ɗaya, ya samu kayan. Sauƙi na biyu kuma zai siye shi da kuɗi arha. In ka auna kamar wata 3 baya, man nan zaka zo ka same shi ana sayar shi 80,000, 90,000. Yanzu kuma gashi ana sayar da shi ƙasa da 50,000 ma. Kaga an samu sauƙi sosai a harkar mai. To don haka mu ba za mu ce ai kai tsaye akwai wani sauƙi da muka yi don sallah ba, amma dai mun tanawar mutane kayan saboda da sallah da suka zo su samu wanda za su yi buƙatun sallah da shi, kuma a cikin farashi sassauƙa ba tare da an tsawwala ba.
A ƙarshe, ana ci gaba da fatan cewa wannan sauƙin farashi zai ɗore domin ya taimaka wajen rage wahalhalun da jama'a ke fuskanta a lokutan bukukuwan ƙaramar sallah. A nan kuwa, dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya karyata dukkanin zarge-zargen da tsohon shugaban ma'aikatansa Dr. George Nweke yake masa. Nweke, wanda yanzu haka ya sanar da cewa yana Abuja don sanarwa jami'an tsaro abubuwan da ke faruwa a Fatakwal, ya yi zargin cewa dakataccen gwamnan ya shirya dasa bama-bamai a dukkanin bututun man fetur da wuraren tace mai da ke yankin Niger da Delta. Tsohon shugaban ma'aikatan ya kuma sanar da cewa dakataccen gwamnan shine ya sa a rusa ginin majalisar dokokin jihar da bama-bamai. Ya kuma yi zargin cewa Fubara ya shirya yin duk mai yiwuwa wajen ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba a shekarar 2027. Da yake mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge, dakataccen gwamnan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar ya ce tsohon shugaban ma'aikatan nasa an saye shi ya koma ɓangaren ministan Abuja Nyesom Wike. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da al'ummar jihar Rivers da su yi watsi da kalaman Dr. George Nweke, wanda ya ce ya yi su ne don ya ɓata masa suna tare da biya wa sabbin iyayen gidansa bukatunsu. So da wannan labari kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare. A Afirka ta Kudu, ana ci gaba da nuna damuwa game da wani asusun gwamnati da aka yi nufin biyan waɗanda aka zalunta a lokacin mulkin wariyar launin fata. Wannan asusu, wanda aka fi sani da asusun shugaban ƙasa, yana da kusan rand miliyan 2, sama da dala miliyan 100 kenan a ajiye, amma waɗannan kuɗaɗe ba a kashe su ba. Da dama daga cikin waɗanda abin ya shafa da iyalansu suna ci gaba da jiran a yi musu adalci da kuma biyan su diyya. Yanzu dai kimanin shekaru 30 kenan biyo bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata a ƙasar. Gwamnatin soji da ke mulki a Myanmar ta ce sama da mutane 1,000 ne aka tabbatar da sun mutu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta faru a jiya Juma'a. Gwamnatin ta ƙara da cewa fiye da mutane 2,000 sun ji rauni, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin zaƙulo mutanen da suka makale a ƙarƙashin buraguzan gine-gine. Tawagar jami'an agajin sun bayyana cewa irin wannan barna da aka yi a Mandalay, birni mafi kusa da inda girgizar ƙasar ta faru. Sannan asibitoci cike suke da mutanen da lamarin ya shafa. Shugaban mulkin soji a ƙasar ya nemi taimakon ƙasashen duniya Sai dai yaƙin basasar da ake ci gaba da yi ya yi tarnaƙi ga ayyukan jin ƙai. Wani jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙasar ta kasance cikin yaƙi na tsawon shekaru 4, wanda hakan ya sa ake zargin sojojin mulki a ƙasar sun tsare mutane masu ɗimbin yawa. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rikicin Haiti ya ƙara ta'azzara yayin da 'yan bindiga ke ƙara samun ƙarfi tare da kaiwa fararen hula hari. Volker Turk ya shaidawa hukumar kare haƙƙin bil'adama cewa guggan 'yan bindigar sun mamaye mahimman yankunan da ke Port-au-Prince, babban birnin ƙasar, inda suke amfani da muggan makamai domin fatattakar jami'an tsaro tare da jefa ƙasar cikin tashin hankali. Tun watan Yuli, ofishin ya samu rahoton mutuwar fiye da mutane 4,200 da kuma garkuwa da sama da mutane 100 da kuma ƙaruwar cin zarafi ta hanyar lalata. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin kamo duk waɗanda suke da hannu wajen kisan matasa 20 'yan arewa a jihar Edo. A cikin labaran kun ji yadda Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun yi Allah wadai da ta'addancin da ya faru a jihar Edo da ya kai ga kashe wasu matasa bisa zargin su da garkuwa da mutane. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ɗau matakan kare afkuwar haɗura a kan tituna a lokacin shagulgulan ƙaramar sallah a nan Kano. Daga ƙasashen ƙetare, an tabbatar da mutuwar sama da mutane 1,000 a wata girgizar ƙasa da ta afku a ƙasar Myanmar. A madadin wanda ya shirya labaran ya kuma tace, Awal Hussein Adam Dukawiya, ni da na karanto Humairu Tijjani Abdulkadir ke cewa mu huta lafiya.